To kafin ki je a miki hoto lokacin da ke da ciki, kun san in mata suka je hoto lokacin ne za a duba bebin su, sa'annan kuma a gaya musu lokacin da ake tunanin za su iya haihuwa, abin da ake kira da EDD. To kafin ki je a miki wannan, ko kuma in ya kasance kina inda ma baki da access da inda za a miki hoto, kina gurin da baki san inda za ki iya zuwa ma a miki hoto ba, ko kuma in ya kasance kin je an miki hoton an gaya miki lokacin da ake tunanin za ki haihu, amma dai ke kina so ki ƙirga da kanki, ki gano da kanki. To a cikin bidiyon nan zan nuna muku hanya mai sauƙi da za ku iya lissafa lokacin za ku haihu da kanku ba tare da kun buƙaci wani ma ya muku ba. Kuma hanyar nan hanya ne da yake da sauƙi da kowa zai yi amfani da shi. And muna buƙatar biro da takarda saboda in nuna muku yanda za ku gane. To idan kina so ki iya lissafa, ko kuma in ce ki iya gano ranan da za ki haihu bayan kin samu ciki, abu na farko da ake buƙatan ki sani shine ranan da kika fara al'ada. Like al'adan da kika yi kafin ki samu ciki. To ranan da al'adan ya zo, rana na farko. Misali a ce yanzu muna August ko, misali a ce July kika yi last al'adan ki on, let's say, 10th July. Ga shi nan 10th July 2026 kika yi al'adan ki, ranan al'adan ki ya fara zuwa. To kin gano wannan shine abu na farko da ake buƙata ki sani. To bayan kin san wannan, sai ki zo ki cire wata 3 daga cikin July ɗin, like ki minusing 3 months. In aka cire wata 3, abin da zai bamu ga January, February, March, April, May, June, July. April zai bamu, saboda kun ga muka kira April, May, June muka ƙirga. Bari in rubuta muku April, May, June, sa'annan July. To sai mu cire, in muka cire wata 3, minus 3 months, kun ga zai kai mu April, 10th April kenan, 10th April 2026. Bayan wannan, abu na gaba da zaki shine sai ki zo ki ƙara shekara guda, plus one year. Kun ga ya koma 10th April 2027. Ina fata kun gane. To daga nan sai ki zo ki ƙara kwana 7, plus 7 days. Kun ga ya koma 17 April 2026. To 17 April ɗin nan shine expected date of delivery ɗinki. Bari mu ƙirga ku gani. Kun ga, oh, na ce 2026, 2027, 2027. So idan last ranar da kika ga al'ada, last al'adan da kika yi, ranar da ya fara on 10th July ne, ranar da ake expecting ki haihu, EDD ki kenan. EDD shine zai kama, EDD ki kenan zai kama 17th of April 2027. To bari mu ƙirga mu gani, yayi wata 9, saboda normally wata 9 ne cikin na 10 ake haihuwa, normal haihuwa. To bari mu ƙirga, mu fara daga August, September, October, November, January, December, January, February, March, April. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kun ga wata 9 kenan. April 17 shine expected date of delivery ɗinki. So wannan hanyar kun ga yana da sauƙi, baya da wani wuya. Da kin gano ranar da kika fara last al'adan ki kafin ki samu ciki, sai ki cire wata 3 backwards. In kika cire wata 3, sai ki zo ki ƙara shekara guda ga komai kika samu, komai ya baki. In ya ƙara shekara guda, bayan ki ƙara shekara guda, kun ga zai faɗa next year da ake. Daga nan sai ki ƙara kwana 7, shine zai baki ranan da ake suspecting, ake expecting cewa za ki haihu. I mean, so saboda haka sai ku je ku gwada.
To in wannan hanyar ta miki tsawo, kin ga ta rikita ki, ba za ki iya yi ba, akwai hanyar da tafi wannan sauƙi, yanzu ita zan nuna muku. To ita ma wannan hanyar, kafin ki iya ƙirga EDD ki, sai kin gano rana ta farko da kika yi last al'adan ki kafin ki ɗauki ciki. Bari mu yi amfani da misalin da muke amfani da shi a wacce hanyar mu gani ko za mu samu result iri ɗaya. To a ƙaddara a ce on the 10th of July 2026 kika fara ganin last al'adan ki kafin ki ɗauki ciki. To abin da zaki yi shine kawai zaki ƙara wata 9, 9 months da kwana 7 bisa wannan lokacin. In kika ƙara, zai baki expected date of delivery ɗinki. To bari mu ƙirga mu gani. Kuma kin ga in kika ƙara wata 9 da kwana 7, dole zai faɗa cikin wata shekara. Bari mu ƙirga dai ku gani. Yanzu mun ce July kika, 10th of July. Bari mu manta da 10th ɗin, kawai mu ce July ko? To sai mu fara. Akwai June. Na ce June, daga July sai August, September, October, November, December, January, February, March, April. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Kun ga wata 9 sun hito ko? To kun ga in muka ɗauko 10th ɗin nan kenan zai faɗa 10th of April. In aka ƙara wata 9 kenan. To mun ce za a ƙara, kun ga 10th April 2027. To kun ga mun ce kuma za a ƙara kwana 7. In aka ƙara kwana kun ga ya zama 17th April 2027. Kun ga mun samu ansa guda da wancan calculation ɗin da muka yi. So in wancan ya miki tsawo, kawai abin da za ki ƙara wata 9 da kwana 7 kan rana ta farko da kika ga last al'adanki. To bayan wannan akwai abubuwa muhimmai da nake so in muku bayani guda uku waɗanda yana da kyau ki san su kafin ki amfani da wannan hanya. Abu na farko shine idan kika yi calculating EDD ki, duk date ɗin da kika samu, yanzu misali mu da muka yi mun samu 17th April 2027. To idan kika samu EDD ki ko nawa ki kowane kwanan wata kika samu as EDD ki, za ki ƙara 2 weeks ko kuma ki rage 2 weeks. Abin da hakan ga yake nufi shine za ki iya haihuwa 2 weeks bayan wannan EDD naki ko kuma ki haihu 2 weeks kafin wannan EDD naki ya cika. Ina fata kun gane. Meaning dan kin gano EDD ki ba shi ke nufin tabbas dole dole sai kin haihu ranar nan da kika gano EDD ba, a'a. Zai yiwu ki haihu sati 2 kafin EDD ki ya cika ko kuma ki haihu sati 2 bayan EDD ki ya cika. Duk wannan normal ne, ba matsala ba ne. Abu na biyu da nake so ku sani shine shi wannan calculation na EDD ɗin ya fi aiki ga waɗanda suke da cycle mai kwana 28, 28 days cycle kenan. Waɗanda suke da 28 days cycle, wannan calculation ɗin ya yi aiki, ya yi musu daidai. Ina fata kun gane. Kun san fa waɗanda suke biyata na muku bayani kan different tsayi na menstrual cycle. Wasu suna da 27, 20, tun daga dai 21 days har zuwa 35 days ana samun waɗanda cycle ɗinsu daban-daban ne. To wannan calculation ɗin ya fi zama accurate for waɗanda suke da 28 days menstrual cycle. Ina fata kun gane. To bayan shi abu na uku da nake so in gaya muku shine wannan EDD da za a gaya muku in aka yi muku scan ɗinku na farko lokacin da cikin ku yake ƙarami a first trimester kenan, wannan EDD da ake gaya muku ya fi zama accurate bisa ga wannan calculation ɗin da zaki. So dama tun farko na gaya muku in za ki yi wannan calculation ɗin, maybe in baki samu inda za a miki scan ba ko kuma haka kawai dai ke dai kin ji kina so ki abinki da kanki don ra'ayi, amma EDD da za a gaya miki aka miki first scan ɗinki lokacin da cikin ki yake ƙarami ya fi zama accurate. Shi yasa in kuka kula ko asibiti kika je da ciki sai a ce ina awon da aka miki na farko, hoton da aka miki na farko, an fi amfani da shi saboda ya fi iya predicting EDD ɗin yanda ya dace. So dan kin yi wannan ba shi ke nufin in kin samu dama kar ki je a miki scan ba. In kin samu dama ki je a miki scan tun cikin ki yana ƙarami saboda zai fi bada prediction mai kyau kan ranar da za ki haihu. Wannan kenan.
To kamar yadda na nuna muku ɗin nan, haka nan ne ake calculating EDD on your own, ba sai kin nemi kowa ba, ba sai kin je ko ina ba, da kanki za ki iya yi ma kanki. So idan kin taɓa amfani da wani hanya kika yi calculating EDD ki da kanki, ki gaya mana a comment section. Sa'annan kuma ku yi sharing tambayoyin da kuke da su a comment section, su ma insha Allah zan duba kuma zan ansa muku. Idan kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi like bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina.